أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘Yan uwa al'ummar musulmi, muna muku sallama kamar yadda Alƙur'ani ya umarce mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu na Alƙur'ani mai girma a wannan dandali namu mai tarin albarka da ke kan Facebook na Quranic Believers Page a kowace Juma'a da kuma ranar Lahadi, wanda yau muna yammacin Juma'a ne, wato 18 ga watan 2, shekara ta 2002, wanda kuma ya daidai da 16 ga watan Rajab, shekara ta 1443 bayan hijira, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa, wanda za mu ci gaba da karatunmu da muke yi a kowace ranar Juma'a na Tafarkin Tsira, wanda mun yi karatu akan wannan wato al'amari ɗai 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 har guda huɗu, wanda yau za mu yi na biyar insha Allahu. Wato, kamar yadda kullum muke faɗa, idan aka ce tafarkin tsira shine hanyar da za ta kai mutum zuwa ga aljanna. Kafin mu ci gaba, ‘yan uwa, kar a manta da sharing da ake yi, ƙoƙarin yaɗawa domin al'umma da suke wurare daban-daban su ma ya zama sun amfana. Wato, tafarkin tsira shine hanyar da zai kai ka zuwa ga aljanna, hanyar annabawan Allah baki ɗaya, hanyar kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hanyar sahabban annabi, hanyar dukkanin wasu mutanen kirki, wanda kullum muke addu'a kamar yadda muke faɗa a cikin Fatiha, Sura ta 1, aya ta 5, ihdinas siratal mustaqim. Sai mu ƙara gaba, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wato muna ta addu'a Allah ya shiryar da mu zuwa ga hanya wadda take tsayayya, ba hanyar batattu ba, wanda Allah ya fushi da su, ba kuma ainihin wato mutanen da suke ba na Allah ba. To, Ubangiji subhanahu wata'ala kullum bai bar mu a nan ba, ya nuna mana hanyarsa a cikin Alkur'ani, ya ce ga hanyata, hanyar da muke ta nema ɗin nan, Allah bai bar mu haka ba har sai da ya faɗa mana ita. Ya faɗa mana wannan a cikin Suratul An'am, sura ta 6, aya ta 151 zuwa aya ta 153, inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa, qul ta'alau utlu ma harrama rabbukum alaikum. Yace kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce musu. Ka san shi annabi dan gatan Allah ne, baya cewa sai an ce ya ce, baya yin gaban kansa haka kawai a lamarin addini ya ce kaza nake so a yi ko kuma kaza nake so a bari. A'a, duk inda ka ga yayi wani abu to sa shi akai. Sai da Allah ya ce mai qul, ka ce musu, ta'alau, ku zo, utlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku da ku aikata. Hani na farko shine ya ce Allah tushriku bihi shay'a, kar ku yadda ku haɗa Allah da wani abin bauta. Bayan ga Allah kana bauta, kuma ga wani abu a gefe shi ma kana bauta mai, ko ka ce tabarakin shi kake nema, ko ka ce falala kake nema, ko ka ce madadi kake nema, ko ka ce kamun kafa kake yi, ko ma menene, Allah kawai ya ce shi baya so ka haɗa shi da komai. Ko ka ajiye ga Alkur'ani kuma ga ƙarin wani abu da kake haɗawa, kana ganin cewar idan ba da shi ba ibada ba za ta yiwu ba. Allah ya ce a'a, Allah tushriku bihi shay'a, Allah baya buƙatar a haɗa shi da komai. Sannan kuma abu na biyu da yake so mu yi shine wabil walidaini ihsanan. Allah ya ce ku kyautata wa iyayenku guda biyu. Aka ce ga mahaifinka, ga mahaifiyarka, to sai inda kyautatawa sai inda ƙarfinka ya ƙare. Ba a gajiya da iyaye, ka waye gari ka ce ni baba ya takura mu ko umma ta takura mu ko kaza, a'a, ba a buƙatar haka. Allah ya ce a kyautata musu. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Allah ya ce kar ku kashe ‘'ya'yanku saboda gudun talauci. Ka san a wannan zamanin akwai mutanen da tsoron talauci yana sa wato babu abin da ba sa iya aikatawa. Idan mutane ya rufe da neman duniya, kowa ƙoƙari yake sai ya samu nashi ko ta halal ko ta haram. Ana yaki halal ne yaki haram kawai, duk wanda ya riga shigowa hannu to shi za a cafke.
To shi yasa zaka ga har ya kai mutum ya iya salwantar da rayuwar ɗansa kawai saboda tsoron talauci, ko kuma mutum yana da kuɗin ya ɗauki 'ya'yansa ya ba su kulawa da ilimin da za su samu su amfani al'umma, su amfani addini a nan gaba, amma sai ya ga da ya cire wannan kuɗin gara ya musu kisan gwani, ya bar su wato su mutuwa tsaye, ga su dai kamar da rai, amma kuma jahilci ya musu kanta, an musu wato kisan gwani kenan. To shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa a nan, ya ce nahanu narzuqukum wa iyyahum, karfa ku manta mu ne muke azurta ku har su ɗin baki ɗaya. Yanzu mutum nawa ka sani ya taso a rayuwa baban shi ba shi da komai, hatta abincin da za a ci yana wahalar da gidansu, shi kuma ya taso ya kuɗi, ya zama har a dinga kama sunan shi a garuruwa daban-daban ana ganin cewa shi wani ne a ɓangaren kuɗi. Kenan idan da arzikin iyaye ne yake sa a yi arziki, da wannan ɗan bai yi arziki ba. Sannan mutum nawa ka sani waɗanda su kuma za su taso gidan kuɗi, ko ina ana faɗin sunan gidan, amma kuma a ƙarshe su su waye gari abin da za su ci ma yana wahalar da su. Wannan lamarin Allah ne. Shi yasa ba wanda yake azurtawa sai Allah. Shi yasa yake cewa nahanu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Allah ce kar ku yi kusa da alfasha, ma zahara minha, abin da ya bayyana daga gare ta, wa ma batana, da abin da ya buya. Ka san shi wani zai guji aikin, wato aikin sabo ne ko aikin banza idan ya san ana ganin sa, amma idan ya tabbatar ba a ganin sa, to daga nan babu irin aikin banzan da ba zai iya ba. Yana ganin cewa ya buya, yana ganin yanzu ba a ganin sa, yana ganin yanzu babu idan kowa a kansa, to ka sani cewar Allah yana kallon ka, kuma ya hana ka kai kusa da aikin alfasha wanda yake na zahiri ko kuma na baɗini. Sai Allah ya ce kai wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kar ku yadda ku kashe ran da Allah ya haramta face sai da haƙƙi, sai da gaskiya, sai dai idan mutum ya yi wani abin da Allah ya ce a kashe shi, ko ya yi kisa ko wani abin da yake halatta kisa. Amma haka kawai yanzu ka duba yadda duniyar musulunci ta zama, musulmi ya bi ɗan uwansa musulmi har masallaci ya kashe shi, yana jin shi yana Allahu Akbar, yana yin sallah, ya bi shi har ɗakin Allah, yana ganawa da Allah, ya ɗauki rayuwarsa, baya tunanin cewa ranar da Allah ya tsayar da shi a gabansa ya ce wane me wane ya ma ka bi shi har masallaci ka kashe shi, watakila yana da amsar da zai ba wa Allah, amma mu dai ba mu da ita. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. Haka nan wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Allah ya hana kashe rai. Akwai waɗanda a wannan zamani kidnapping suke yi, su ɗauki ɗan adam su je da shi daji, su ce a ba su kuɗi, a ba su kuɗin kuma su kashe shi. Akwai waɗanda kuma sukan ɗauki sassan jikin mutane su ce za su je su yi tsafi da su domin su samu kuɗaɗe. Akwai waɗanda abubuwa dai daban-daban daban-daban, ran ɗan adam ya zama ba a bakin komai ba. Akwai waɗanda 'yan siyasa ne, idan aka ce lokacin zaɓe ya taho suna neman kujera, babu ran, babu kalar mutumin da ba za su iya salwantar da ransa ba. Malami ne, sarki ne, talaka ne, mai kuɗi ne, jahili ne, mabiyin Allah ne, ɗan kasuwa ne, wane ne, babu ruwansu. Kawai in dai kujerarsu za ta samu, to za su iya salwantar da kowa. Babu shakka wannan babban hatsari ne. Sai Allah ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Wannan fa Allah ne ya muku wasiya don ku zama masu hankalta. Allah yana jan hankalinmu ne don mu zama masu hankali. Shi Allah idan yana magana ba da mahaukata yake magana ba, yana magana ne da masu hankali, yana so ka fahimci saƙonsa. Shi yasa sai Allah yake cewa ya mana wasiya ne don mu zama masu hankali, domin duniyar idan aka zama babu tsari, za a ci mutuncin iyaye, za a haɗa Allah da wani, sannan za a dinga kashe mutane, za a dinga tada fitina, to ba wanda zai zauna lafiya, domin duk wanda ka ɗaga mai hankali yau, to shi ma sai yayi duk yadda za a yi gobe shi ma ya ɗaga maka hankali. Wannan shine yadda rayuwar take tafiya. Sai Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsanu. Yace kar ku yi kusa da ainihin dukiyar maraya. Akwai waɗanda su kuma a wannan zamanin Allah Allah suke a ce ga wani nasu ya mutu, su yi tsalle su hau kan dukiyarsa, su yi wasan kura da ita, su yi wadaƙa, su cinye, kuma hankalinsu kwance. Ba sa tuna cewa su ma akwai ranar da za su mutu su je lahira, su ma su bar nasu bayan. Ba sa tausaya wa maraya, ya rayuwarsa za ta kasance, wanda ya dogara da shi an wayi gari baya duniya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa nan ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan. Face wannan wanda yake shine mafi kyau. Ma'ana mafi kyau shine ya zama cewar wato kayi kusa da dukiyar ne dan ka adana ka bata kulawa. Da aka ce kar ku kusa da ita, ba wai ana nufin kowa ya ta gudu ya ce ni ba zan taba ba, ni ba zan taba. A'a, ahsanu shine ka karɓa ka adana ta, kar ka taba hatta ya baluga ashudda, har ƙarfinsa ya kawo. Lokacin da ya kai ƙarfinsa sai ka ɗauki amanar shi ka bashi.
Allah ya san ka riƙe amana, sannan shi ma kuma irin kallon da zai dinga maka na mutunci daban ne. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa auful kaila wal mizana bil qist. Sai Allah ya ce ku cika awo wal mizan da ma'auni bil qist da adalci. Babu wani ma'auni a wannan zamani da ba a ha'inci a cikinsa. Idan ka je kasuwa za ka sai shinkafa, ƙoƙari ake a tauye maka awo a baka bai kai ba. Idan ka je kasuwa za ka sai yadi ko wani shadda, ƙoƙari ake a auna ma bai kai ba. Idan ka je za ka sai wani fili za ka yi gini, ƙoƙari ake a rage ko da kafa biyu ne kafa uku, a ƙara shi a wani wuri a rage maka a baka bai kai ba. Sai Ubangiji ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu ɗora wa rai face abin da muka san cewa zai iya ɗauka. Duk wannan abin da aka jera, kar wani ya ce to ai ni na rasa yanda zan yi yanzu, idan ba haram ba ni na rasa yanda zan samu halal. Ko wani ya ce to ai ni yanzu hankali na ki kwanciya, dole sai na kashe mutum. Ko wani ya zo ya ce a'a to ai yanzu wannan zamanin idan baka tauye mudu kai ba za ka samu riba mai yawa ba. A'a, la nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah ya ce ba mu ɗora wa rai face abin da zai iya. Abin nan da kaga Allah ya ce ka yi, ya tabbatar za ka iya ne. Sai Allah ya ce wa idza qultum fa'dilu, idan za ku faɗi magana to ku yi adalci. Ka san akwai wanda shi kuma a wannan zamanin kana ganin shi a zaune kamar salihi, baya komai, shi ba zai cuce ka ba, ba zai saci kuɗinka ba, ba zai tauye maka mudu ba, ba zai kashe ka ba, amma sai bala'in sharri. Allah Allah yake wata magana ta haɗa ku ya ce to da ba jira nake yi, ai ya taɓo bai san wanda ya taɓo bane ba, kai dai bari zaka ji maganganu iri-iri, zaka ji magana gabza gabza. To akwai irin waɗannan. Sai Allah ya ce wa idza qultum fa'dilu, idan za ku faɗi magana ku yi adalci. Wannan mutumi masoyinka ne ko maƙiyinka ne, kar ka faɗi abin da kasancewa ba haka bane a kansa. Ko da shi ko ya maka ba daidai ba a duniya, ka kiyaye wannan, sai Allah ya kiyaye mutuncinka. Walau kana za qurbe, ko da ya kasance mafi kusaci ne, wani yayi faɗa da ɗan uwanka, kar ka je kai ta mai sharri ka ce to ai an ce wai shafawa naka ruwa ai mai aski, ai hannunka baya riɓewa, ka yanke ka jefar, ai naka naka ne. Ka je kai dai kawai kana ta yi wa bawan Allah sharri saboda me? Saboda an taɓa naka. Walau kana za qurba. Ka san wani idan ka tabo dan uwansa to yana sane, ya san ba gaskiya a cikin lamarin, ya san bai da gaskiya, amma zai juya maganar ya zama cewa ya mai da shi shine mai gaskiya. Akwai inda Allah yake cewa ko da akan iyaye ma, mahaifinka an yi abin da bai da gaskiya, wani abu ya faru, ka tabbatar da rashin gaskiyarsa, wannan ba saba mai bane ba, cika umarnin Allah ne. Sai Allah ya ce wa bi ahdillahi awfu, alƙawarin Allah kuma ku cika. Kar ka yadda kai wa Allah alƙawari baka cika ba. An yi alƙawari da kai ba za ka yi shirka da Allah ba, an yi alƙawari da kai ba za ka ƙi yin sallah ba, an yi alƙawari da kai za ka yi azumi, an yi alƙawari da kai ba za ka ci mutuncin kowa ba, an yi alƙawari da kai ba za ka yi sata ba, an yi Allah ya yi wannan alƙawuran duka da kai, ko da baka san lokacin da aka yi ba. Wani zai ce to ai mu ba mu san yaushe aka yi ba, yaushe aka yi? A'a, to yanzu abubuwa nawa ne suka faru da kai a duniya baka san kuma an yi ba, kuma wannan abun har da kai a ciki, suna nan da yawa. Alal misali, kamar yanzu ranar haihuwarka, ai baka san an haife ka ba, amma ai kai ne aka yi sunanka, aka ci abinci ranar suna, aka zo aka ɗauke ka a hannu, ka dinga yi wa mutane tumbuɗi, duk baka sani ba, kuma kai ɗin da ya kai ne da kai aka yi. To ya aka yi haka? Sai Ubangiji ya ce wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdillahi awfu. Sai Allah ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Wannan fa Allah ya muku wasiya da shi ne don ku zama masu tunani, don ku zama masu wa'azantuwa, don ku zama masu faɗakuwa. Saboda ka san wato akwai waɗanda shi duk wannan maganar da ake fa gani yake shi ba da shi ake ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ya yi muku wannan ne don ku zama masu wa'azantuwa. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to siratal mustaqim kuke ta nema, kullum kuna cewa ihdina siratal mustaqim. Sai ya ce to wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Yace wannan shine sirati ɗin nan nawa, hanya ta. Kar wani ya yaudare ka ya ce maka ai akwai wani sirati a lahira wanda sai an bi ta kansa, wanda bai yi kaza ba ya fada, wanda ya kaza kaza, ana ta surutai. Sirati shine wannan da Allah ya nuna maka Alqur'ani da ya maka wannan wasiyar a ciki, wa anna hadha sirati mustaqiman, lallai wannan hanya ta ce wadda take tsayayya zuwa ga aljanna, fattabi'uhu, Allah ya ce ku bi shi, wala tattabi'u subula, kar ku bi tafarkai daban-daban daban-daban daban-daban. A ce ai wannan hanyar ita ma ai ba laifi, ita ma ta albarkacin masu albarka ce. A ce wannan ai hanyar yan mazan jiya ce. A same ka a ce maka ai wannan magabata na ƙwarai ne, ai salafu salihi kenan, ai wannan hanyar kaza. A'a, Wannan sirati din na Allah, Qur'ani nan da ya kawo ma shi kadai ya yadda ka bi. Wala tattabi'u subula, kar ku bi tafarkai daban-daban, idan ba haka ba fatafarraqa bikum an sabili, za su raba ku da hanyar Allah. Wayannan hanyoyin duk da kaji ana ce maka wai zo a fassara ma Qur'ani, ai hadisi ke fassara Qur'ani, ai fiqhu ke fassara hadisi, ai wane ne ke fassara kaza, ana so ai maka wayo a raba ka da Allah ne. Sai a zo a ce maka a'a, ai annabi ne ya ce kaza a can, can kuma ai wane ne ya ce kaza, ai wa ana ta jan hankalinka. Sai a ce to yanzu wannan ai yana da kyau, kaga an ce wai annabi ya ce idan ka tashi daga bacci kai attishawa saboda shedan yana kwana a hancin kai. Yanzu dan Allah daidai ina shedan zai iya shiga cikin hancin ka ya kwanta? Kai baka ma sani ba kai da shedan din wa yafi girma tukun. Yanzu ko beran gidanka ne aka ce yana kwana a hancin kai, ko kyankyaso ko kuda ne aka ce yana kwana a hancin ka, ya zaka ji? Saboda haka da Allah jama'a a dinga abu na hankali, a dinga abu na ilimi, a dinga abu na fahimta, a dinga abu na ainihin hikima, a bi Allah kuma a daina haɗa shi da kowa. Wala tabi subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Allah ya ce kai wannan fa da kuke gani Allah ya muku wasiya da shi ne dan ku zama mutane masu ainihin nutsuwa, ko ku zama mutane masu tsoron Allah, domin tsoron Allah shi ke haifarwa da mutum nutsuwa. Matukar baka tsoron Allah to ba za ka taɓa nutsuwa ba, saboda kullum Allah Allah kake mutane su bada baya ka yi abin da ka ga dama tunda baka tsoron Allah. Amma idan kana tsoron Allah, da mutane suna ganin ka da ba sa ganin ka, kai duk ɗaya ne a wajenka, domin duk abin da za ka yi domin Allah kake yi. To jama'a, yadda al'amari ke tafiya shine Allah fa ya ce da za mu tsaya wa hanyarsa da rayuwa ta mana sauƙi. Mafi yawan bala'in da muke samun kanmu a ciki wasu al'umma ne suke ja hakan ya faru. To shi yasa sau da dama idan kana wa mutane wa'azi kana cewa a zo a bi Allah, akwai waɗanda sun canfa cewa ma wai idan dai ka bi Allah suna ganin cewar kai ba za ka ji daɗin rayuwar duniya ba. Ko a ce maka a'a, ai wannan zamani idan ka tsaya neman halal kai ba za ka yi kuɗi ba, a'a kaza kaza kaza, saboda haka sai ka yi mix, sai ka ɗan haɗa, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. To shi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa mana a cikin suratul Ma'ida sura 5 aya 65 zuwa aya 67, ya ce walau anna Ahlul kitabi amanu wattaqu lakafarna anhum sayyi'atihim wala adkhalnahum jannatin na'im. Yace idan da Ahlul kitabi ma'abota littafi amanu za su yi imani, wattaqu su ji tsoron Allah, su zo su yi imani da Qur'ani, su Ahlul kitabi su bar wannan shiriritar da duk wani mai aiki da wani littafi bayan Qur'ani ya bari, ya zo ya riƙe Allah, ya ji tsoron Allah, ya yi takawa. Allah ce lakafarna anhum sayyi'atihim, da mun kankare musu kurakuransu, wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma da mun shigar da su cikin aljanna wadda take mai ni'ima. Walau annahum aqamu tawrata wal injila, Allah ya ce idan da a ce ma za su tsaya akan asalin attaurar ta gaskiya da linjilar ma, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, kuma su yi imani da abin da aka saukar musu daga wurin ubangijinsu, domin shi ita wato attaura ba ta hana ka kai imani da Qur'ani, Injila ba ta hana kai imani da Qur'ani, sai dai idan ba ta gaskiya ba ce. Kuma duk wani littafin da kaga yana sa ma shakku akan Qur'ani ko yana so ya raba ka da Qur'ani, wannan littafin babu abin da ya hada addinin musulunci da shi, ba abin da ya hada Allah da wannan littafin. Shi yasa anan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa walau annahum aqamu tawrata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim. Baka cewa ka yarda da attaura kawai ka zama musulmi, baka cewa ka yarda da iya injila ka zama musulmi, dole sai ka hada da Qur'ani. Kuma baka cewa ka yarda da Qur'ani baka yarda da attaura da injila ba kuma ka zama musulmi, wannan baya yiwuwa. Allah ya ce la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun ci ta sama da su, sun ci arziki, wa min tahti arjulihim, haka ta ƙarƙashin kafafuwansu. Sai Allah ya zubo mana arziki daban-daban daga sama, domin iya ruwan sama nan da muke gani ba shine iya arzikin da Allah yake da shi ba. Iya matsayinmu ne yasa mu ma sai Allah ya tsayar da mu anan. Iya wannan zinarin da ake gani da karafa da tama da menene da azurfa da suke ƙasa, ba wai iya su ne arzikin da ke ƙasa ba. Akwai arziki da yawa, ba wai iya noma da muke shine arzikin da yake ƙasa ba. Allah ya tsayar da mu ne saboda iya nan muka so a tsaya. Sai Allah ya ce minhum ummatun muqtasida, ko da ke dai a cikin su akwai al'umma waɗanda suke wato suna kan daidai. Akwai al'umma waɗanda suke suna kan daidai, sun tsaya tsaka-tsaki suna yin abin da Allah yake so. Amma fa sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa kasirun minhum sa'a ma ya'maluna, amma fa da yawan su abin da suke aikatawa yayi muni. Akwai wanda zaka ga kwata-kwata ba alkhairi a ransa, duk inda ka ganshi kawai ina ka fito barna ne, ina za ka barna. Duk inda ka ganshi kullun ya zai ya cutar da wane, ya zai ya saba wa Allah, ya zai yi ba daidai ba, ya zai yi kaza, baya tunanin abin arziki, zuciya ta riga ta gurɓace.
Sai Allah ya ce wa kathiru minhum sa'a ma ya'malu. Sai Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka isar da abin da aka saukar maka daga wurin Ubangijinka. Manzon Allah da kansa an ce ya isar ne, ba cewa aka ya ƙara ba. Saboda haka kai idan kana neman ƙari ko kuma ka ƙara, to dole sai ka faɗi daga inda ƙarin ya fito. Amma dai ba manzon Allah ne ya ƙara ba, ya kamata duniyar musulunci da san wannan, kuma ba inda Allah ya ce a ƙara. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar zuwa gare ka daga wurin Ubangijinka. Wa in lam taf'al, idan baka aikata haka ba fa, to ka sani fa ma ballagta risalati, ko fa ma ballagta risalata, to fa baka isar da saƙon Allah ba. An gane jama'a? Ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa Allah ya ce ka isar, in kuma ba iya isar wannan kai ba ka ƙara wani abu, to wannan kayi gaban kanka ne, ba saƙon Allah ka isar ba. Domin ko kai ne ka aiki ɗan aike, ka je ka ce je ka kira mun wane, da ya je kira shi ɗin nan ya ce wane ya ce ka zo, kuma ya ƙara mai da zagi, ya ce wai ya ce kuma kaza kazanka. Wannan lokacin wannan zagin da kai ba na mai aiken ba ne wanda ya aiko, naka ne kai karan kanka. Saboda haka dole sai mun kula da wannan. Akwai iya inda Allah ya ce a tsaya, akwai inda in muka wuce to mu san cewa ba dan Allah muka yi ba. Sai Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas, Allah shi zai kare ka daga sharrin mutane. Domin duk lokacin da ka ɗaura aniyar faɗan gaskiya, to sai abin da ka gani, za a cutar da kai, za a yi fulanin kala-kala a kanka, za a yi mitin a kanka, za a zage ka, za a yi ma sharri, za a yi ma ƙazafi, za a ci mutuncinka, za a yi maka yarfe, za a yi maka duk abin da baka yi tsammani ba, za a kawo maka hari, za a ɗaure ka, wani wurin ma za a nemi rayuwarka. To shi yasa dole ka san da wannan a cikin lamarin da'awa. Sannan kuma ka sa dakiya a zuciyarka. Kar ka taɓa tunanin cewar za dama akwai sauƙi, balantana ma in baka samu sauƙin baka ce to ya aka yi haka. A'a, dama babu. Kawai ka san wannan. Wallahu ya asimuka minan nas, Allah daga dukkanin maki ya asimuka minan nas, Allah zai baka kariya daga mutane. Inna Allah la yahdi al kafirin. Wa sai mu kula da kyau ƙwarai da gaske. Za mu dakata a nan insha Allahu. Allah ya kai mu sati na gaba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sannan masu comment daga ko ina, daga wurare da muke samun gaisuwa daga ƙasashe daban-daban, irin su Najeriya, irin su Saudiya, irin su Niger, irin su Ivory Coast, irin su mutanenmu na nan Ghana, irin mutanenmu da na sauran ƙasashe daban-daban, Algeria, da inda ma suka ji mu ambaci sunansu ba, muna sanar da ku insha Allah. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. A ci gaba da yadawa domin al'umma su samu su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.